Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce, ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Wallahi Awwal, ban san abin da yarinyar nan ta yanke hukunci kenan ba. Ka san yadda muka yi da ita? Asibiti ta ce min zata. Na kawo kuɗin mota na bata. Shine ta kama hanya ta tafi ta je ta shirya wannan rashin mutuncin. Wallahi ban sani ba. Ka san dan yau ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Wato ni ma din bana nan, naje ƙauye, dawowa ta kenan. Sai na biya ta ofis ɗin, sai na ga suna ta rigima. Shi ita tana faɗa, shi na faɗa, abin da ya ba daɗi. Da ƙyar dai na lallaɓe ta, na ba ta haƙuri, na ci ta tafi. To ni kuma daga nan bai ma san zan zo nan ba, amma sai da na wuce gida tukun sannan na zo ta nan, bai san zan zo ba.
To ai wannan zuwan mu alheri ne a tare da mu. Ki ga yarinya Allah ya rufa mana asiri tana nema ta tona mana asiri. Wannan rashin mutuncin ana kika gan shi? Tsakani da Allah ki tafi ki je ki bi mutum babban mutum irin wannan har gurin aikinsa ki je ki kuna ayaga ayaga da ke da shi. Waye koya miki je ki wannan abun? Eh?
Eh, ayi haƙuri. Gaskiya ransa ya ɓaci sosai. Ita cewa shi sakinta ma zai waye, da ƙyar dai na lallashe shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kiran saki?
A kake da kita, karki da kita. Haba, haba, ki haƙuri. Ai ko saboda larurar da ke jikinta ai kya saurara mata. Yanzu kika da ta sai a je ya barna biyu ba a gyara ɗaya ba.
Ai da ka bani na yi ƙasa ƙasa da ita.
Ki haƙuri. Addu'a ce dai kawai, Allah ya kiyaye gaba kada haka ta sake faruwa.
Yanzu wani abin da kika kin kyauta a kanki kenan?
Ki yi haƙuri, ba komai, ba komai, ta addu'a. Insha Allah kuma haka ba za ta sake faruwa ba.
Ai da ka bani jikinta ya gaya mata.
Ai saboda larurar ta zan je in same shi kuma duk in shi ma Allah da komai zai wuce in Allah da ya haƙuri.
Dan Allah ka bashi haƙuri.
Ba komai in Allah ya da.
Allah ya huci zuciyarsa.
Amin.
Ka bashi haƙuri dan Allah.
Ai haƙuri. To sai an jima. Sadiqa na koma. So
Haba Sadiqa. Yanzu wannan abin da kika kin kyauta kenan? Ki duba ki gani yadda Allah ya rufa mana asiri, kike nema ki tijara mu. Kina kallon irin wahalar da muka sha faɗi tashin nan, ba ma gidan kura ba ma na akuya, neman dai ki samu mu lallaba ki shiga daga cikin gidan nan kuma ki shiga ki yanke wa kanki wannan hukuncin ya fara ambatan saki. To wannan gidan kike so ki dawo mu zauna mu jeru mu koma yar gidan jiya kenan ko me kike nufi? To ki kiyaye ni. Ba zan lamunci wannan yankan ƙaunar naki ba. Ai da ya bari na lallasa ki jikinki ya gaya miki. Kukan ƙarya kike yi.
Salamu alaikum, ikon Allah, ko bacci take yi ne? Salamu alaikum.
Au. To ai bana rufe ƙofa ba.
Ko da fita zaki?
Fita zan yi.
Kai.
Wai gaisuwa nake son in je gidan Libabatu. Kin san ta haihu ai.
Haba.
Ban samu na je na gano irin ba.
Ha, Allah ya raya. Kin ga daga nan dai duk da dai sato hanya ne na fito, zan bi ki mu je ni ma in mata barka inna.
A ni kuma bana son in ji ana cewa ɗin nan ba a sani ba aka fito. Wallahi bana so Halima.
To shikenan inna, wallahi na fasa. Amma yanzu kin san me ya kawo ni inna? Da muka je gidan wani barka, na ji wasu suna hiran wani mutum mai tsubbu. Shine na ce bari in zo in nemi shawaranki ko za mu je wurin shi, don wallahi abin ya fara fin ƙarfi na inna.
Tsubbu? Tsubbu fa kika ce Halima? Kina nufin ki ce da ni irin yan borin nan da masu bokaye?
Inna kin je da matan ta ba da labari kuwa ta bashi kuɗi ya mata aiki da zafi-zafi?
Haka kurin Halima muna zaman mu lafiya cikin rufin asirin mu, muna samun yan kuɗaɗen mu su ne mana amfani, kawai shikenan rana tsakayen sai mu ɗauka mu je gidan bokaye, yau gobe a ce mu kawo bakar kaza, jibi a ce mu kawo mai wake-wake, gata a ce mana mu kawo bakar akuya. Wallahi ba zai yiwu ba. Dan ba zai rinka iba kuɗi ina zuwa ina kai musu suna lamucewa ba, suna cin kajin da iyalinsu, kai ko kana nan hamka buɗe baki kana an baka da hamma.
Kai, inna matsala ta da ke wallahi ba kya son cire kuɗi inna.
Ha, to wani shaƙin ne bai son kuɗi? Ha?
Jiya jiya na bar gidan nan. Kin kawo min wannan shawarar na yi na ga ta sauya. Kin kawo min wancan na ga na yi ta sauya. In fa ban yi da gaske ba inna, kin ga yadda suka shiga suka fita suka shiga suka fita suka fitar da Sadiqa, ni ma ƙoƙari suke su fitar da ni, ni ma jan ido na fisu wallahi da jajircewa akan abu. Da sun yi waje da ni inna.
Wallahi tallahi kin ban dariya. Wallahi ai wani abin dariya, ya ita ba Sadiqa dan sakarai ce ya shi ya sanya. Yarinya ce. Idan ba dan sakarai bace ba, babu ta yadda za a raba ta da mijinta. Ba su iya komai ba su da sai bin yan tsibbace tsibbacen. Aikin su kenan ai. Saboda haka ni kuwa na san irin abubuwan da nake haɗa miki yan nan. Wai dan ba ni minti 2 ina zuwa, akwai abin da na aje miki dama. Ai na ji daɗin zuwan ki.
To inna. Kai inna, Allah ya bar min inna. Allah ya ja kwanan inna.
Yawwa. Kin ga wannan? Wannan magana ba za ta faɗi haka ba.
Kai inna. Ai ko wallahi in sha tabɗi.
Ki kula.
Wallahi zan yi.
Babu inda bana shiga garin nan da wajen garin nan don in ga cewa na samu miki irin wannan abubuwan, duk inda zan shiga zan shiga.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma ba na son kina zancen bokayen nan da waye. Ba mutanen kirki ba ne. Ba su da kirki. Tam, yanzu za su yi miki kat, wallahi kat za su kare ki.
Ai shikenan na ba su.
Su je su ta cin naman sa a gidansu, ke kina can ham da baki.
Ai shikenan wallahi na ba su innan, Allah ya yarda yadda kika faɗa haka zan yi da shi. Ai inna aikin ki yana kyau wallahi inna. Hakan da kike mini tab Allah Ubangiji ya ja min kwanan ki inna.
Mu tafi, mu tafi, mu tafi, ba na son ki ɓata lokaci, so nake
To amma inna yanzu anya zan bi ki gidan barkan nan.
ki tafi gida.
Sato hanya fa na yi.
Ki tafi gida, ni ma saboda mitar da baba.
Zara'u ma a makwabta na bar.
Na ce ki tafi gida.
Mu je.
Tafi. Haba.
Tauraruwar taurari.
Baba Jibo ina wuni?
Sadiqa. Baba Jibo kuma? Haba Sadiqa. Ni ne ina nan ina tunani ina alhini ki fito kuma yanzu ki zo sai ki kaura min wata magana wacce za ta daɗa sa ikar kai na ta tashi. Haba. Ai daga can gidan nake aka ce ba kya can kina nan gidan Zulai. Shine na zo na ganki. Duk abin nan na gama ina can ina ta tunanin ki.
Wace ce tauraro taka Baba Jibo? Ni dan Allah Baba Jibo ka ƙyale ni.
Ke mana. Kin san ba abin nan fa ba sai an tsaya ana ta dogon bayani ba. Ke bazawara ce, ni bazawari ne. To me a ciki ba sai mu taru ba da ayi abubuwan nan a wuce gurin.
Bazawara? Wa ce maka aure na ya mutu? Ni ba wannan zancen da kake Baba Jibo ya ishe ni, dan ni dofe ni kake kawai da yawo.
Kamar yaya? Sadiqa, maganar nan taki fa har kaina take hawa, kuma jini na nema yake hau. Yanzu da za a auna ni ba a san irin yadda za a same shi ba jini. Ki rufa mun asiri. Wannan karan ba zan yarda a kuma kasa ni ba. Ah, yarinya kin ƙara fes kin yi kyau. Hakkin kuma da yanzu sai kamar ma abin nan. Kai! Ina ba zai yiwu ba. Sam sam ba zai yiwu ba.
Alhaji, ya kamata a duba lamarin Sadiqa tunda aka aiko yarinyar nan ta haihu. Baka ce komai ba kuma baka je ba.
To me ake so in ce? Ni zan ɗauki ƙafata in je saboda ta haihu? Ga miji bi ta zaizai ko? Mijin Sarai, Saratu. To bari in gaya miki, ni ba inda zan je. Yarinyar da ta ɗauki ƙafa ta je har ofis ta ci mutunci na. Me amfanin dan ta haihu zan je? Ba ni ba za ni ba, kawai idan ke kina da sha'awar ki je, ki tambaye ni. Ba zan hana ki zuwa ba, amma ni ba za ni ba.
Haba Alhaji, na san me raba ta kyauta ba. Amma yadda ta haifa ai bata da alaƙa da wannan al'amarin tunda ita bata san komai ba kuma ƴarka ce fa. Kuma wannan fa al'amarin haƙƙinka ne, ka sani.
Da Allah saurara mun da Allah. Da Allah saurara mun. Yayi ake neman abin da ne sai ka ci wani ƙaramin yaro. Ni za a tirsasa in je in yi abu? Ba matata bace ba, kuma abin da ta haifa ba nawa ba ne? Saboda haka ko in nan da shekara 100 idan muna raye, ni Ni za a zo a same ni. Ba ni ne zan tashi in tafi ina neman inda suke ba. Duk mutumin da bai ga mutunci na ba, duk mutumin da bai ga darajata ba, babu yadda za a yi ni in ga tashi darajar. Shi yasa ke ga ko da wani lokaci mu da ake zagi ana ganin wai ba wata sana'a muke ba ake zagin mu, mu ma ba ma saurarawa. Wanda ya ce baya son mu da yini ɗaya, wallahi mu ko ba ma son shi da kwana uku.
Tsaya Alhaji ka ji, ba haka. Tsaya ka ji Alhaji.
Menene ne? Menene?
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Kai, ni a wani baka bani labarin zuwan ƙauye ba. Da ka je ƙauyen sai aka yaya?
Ai rigima aka haɗa da ita. A daga zuwa na wai sai aka ce wai ga yarinya wai an zaɓa mu wacce zan aura. Kai ka ji rigima wata mummuna da ita. Ka san kafe kaka in ta kafe abu a duk dangin na wallahi ba wanda ya sai canja ta. Na ce a ba dai da ni ba gaskiya.
Wai kana nufin sai ka bar musu yar?
To me zan da ita? Ka ganta kuwa? Ha ba mala, kai ma dai da wani rigima kake. Ai kawai ne ce to ni fa ban isa ma aure ba yanzu, ba yanzu ba gaskiya.
To ai amma ko magana ta gaskiya Awalu, wannan ba tsari ka ɗauka ba. Kai sai dai ka zuga mutane su yi aure, kai kenan haka zaka kare rayuwarka. In fa ana wuce munzalin aure ka fa wuce ba.
Lokaci ne mala. Lokaci yayi ko ina so ko bana so za a yi. Har yanzu ban samu daidai ni ba. Ba wannan zancen ba. Ya masu haihuwa ka je kuwa?
Haba, haba, haba Awalu. Hai. Amma Awalu ka mamaki ma da kai wannan tambayar. Yaya yarinyar ta tako kafa ta zo hannan ofis ta ci min mutunci. Kuma ni saboda ni nafi kowa son zaman lafiya wannan tashin bita.
A to saboda me ai jininka da ta haifa ai dan shi zaka je ba wai dan wani abu ba.
Ban ce ba jini na ba ne ba, amma ni din da ke gani kujera ce ina nan dole sai an neme ni.
Ni fa na je na yi mata magana, na gaya mata ta yi kuskure duk abin da ta yi bai kamata ta zo nan ofis ta yi maka ba, duk na gaya mata kuma ta ce in Allah da ba za a sake ba. Ai nuna mata kuskurenta. Kawai abin da za ka yi idan ma ba za ka je ba, ka haɗa abubuwan da za a haɗa na barka da na suwaye ka bani in kai ni, sannan ka gaya mun sunan da za a yi wa yarinya huɗu ba, in je in mata huɗu ba. To
Ani dan zuwa ba za ni ba, ina tabbatar maka. Amma idan kai zaka je wannan kuma wannan wani abu ne, duk abin da ya kamata zan iya baka kawai ka je, amma ni ba za ni ba. Suna kuma in ka je ka auna ga wani suna ne dace da ita.
To in kana wannan a sa mata Salamatu ma.
Awalu, kaga mu da muke da aure ba ɗaya ba biyu ba, kai da kake ziga mu yi aure ba za ka san muhimmancin mata ba kamar yadda mu muka sani. Mu da muke zaune da su, mu muka san inda suke gazawa ko mu muka san inda suke da ƙoƙari. Saboda haka bari in gaya ma wani abu, kar ka sake ka yadda ka biyo mace, yanzu nan za ta sama ciwo. To kaga ni ba duk ba wannan ba. Kaga mu da batun magana aurenka. Wannan shekarar yadda ta shigo ba ta ƙare ba mu maka aure ba, dole za mu maka aure.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne mana. Abin da muka sani ka sani ne, dole za mu koma ƙauye.
A'a ni fa ni ban har yanzu ban ga wacce ta yi min ba, ga test ɗina ba.
Ka baro ta ƙauye, za mu koma. Ai tun da ka ban wannan labarin da kaka zan je haɗa kai.
Ai kakan nan naci ne da ita wallahi.
A gani? Kawai ka shirya.
To dama Alhaji ne ya turo ni ya ce a raɗa yarinyar nan suna Hasiya.
Wato yanzu a wani abin har ya kai ma ba zai zo ya ga abin da aka samu da kansa ba sai dai i turo ka?
Ai wato in da kika ga da yadda muka yi da shi saboda abubuwan da suka faru tsakaninsa da ita Saddiƙa. To haka dai na ce na ɗan tausashe shi na ce to ni ya kamata in je tunda muna tare da shi kuma ina nan. Dan ba wani gu na je ba. Sai ai haƙuri.
Gaskiya ne ba a kyauta masa ba, amma da haka ne kuma dai baiwa ce Allah ya masa. Ya kamata a ce ya zo ya gani ko?
Wallahi yanzu ma da ƙyar in gaya miki muka sasanta na zo ɗin.
To, ba yadda za a yi sai dai haƙuri, amma dai ban ɗan ji daɗin abin ba.
To ya za a sai haƙuri sai dai ku ƙara haƙuri. Ta Saddiƙa ne abin da suka yi gaskiya abin nasu ya yi zafi da yawa.
Gaskiya ba a kyauta ba. Yanzu dai Asiya ta ce a sa mata ko?
Asiya ya ce a sa mata.
To Allah ya sa ta a dangi. Allah ya sa ta amsa.
Amin sami.
Allah ya raya. Da Allah Awala a ci gaba da bashi haƙuri.
Ba komai Allah da zan iya ba komai.
Allah ya huci zuciyarsa ya yi haƙuri.
Saddiƙa ba dai wata matsala ko?
Ba komai hakan ma an gode.
To amma Allah ƙara lafiya. Shikenan.
Allah ya kyauta.
Sai na daɗin.
To shikenan.
Na daɗin.
Godiya miki.
Allah ya raya ta.
Amin amin. Haka ne. To yanzu kin gani gashi nan abin da kika jawo kanki. Har kin goga wa ƴar jaririyar ma da kika haifa bakin jini ubanta ya ki zuwa iganta. Yanzu irin wannan abin da kika aikatawa gari ya waya.
Haka ne iya. Amma ki yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Ni kaina na gane kuskure na a yanzu. Allah ya kyauta. Amma ni kamar Maman Nabila sai nake ga abin da Alhaji ya kamar bai kyauta ba. Ita yarinya ai ba ta da laifi, bai kamata a ce laifin mamanta ya shafe ta ba. Ya kamata a ce ya sauke dukkan wani haƙƙin nata da yake kan shi.
To, da na mishi magana fa a ɗaki. Kin ga fusatar dai? To. Ya daka min tsawa ya ce idan na dame shi da wannan surutu, to zai fita ya bar min ɗaki. Na ce Allah baka haƙuri. Kin ga yadda ya taso min da zafi?
Taɓijan. Amma dai gaskiya ba daɗi. Mutum ya haihu a ce baban yarinya bai zo ya ga jaririya ba. Abin da ciwo.
Ai irin abin da nake gaya musu kenan. Idan kana gaya wa mutum cewa ka bi mijinki, sai mutum ya tunanin kamar ko wani abin kuma kake nufi na daban.
Gaskiya dai, in dai kana zaune da mijinka, ai dole a ce zaka dole kai masa biyayya. In dai kana neman zaman lafiya.
Ai ba ma wannan ba, abin da ya fi ƙona mishi rai ba. Ba ta same shi har ofis ba. Ta ci masa mutunci.
To, ki ji wani rashin hankali. In ban da tsabar rashin hankali da rashin tarbiyya, ka tashi ka je tun daga gida ka tafi har ofis ɗin miji ka je ka ci masa mutunci. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Kuma dan ta same shi babba ne wallahi. Inda a ce irin samarin nan ne yan gargar na yanzu, ai tuni a gurin auren da ya mutu. Tuni zai bata saki.
Yaushe ɗin ma Auwalu ya ce fa ba dan yana gurin ba da ya sa baki da ya tattaka ta a gurin kuma ya sake ta.
Kika ce kar yayi.
To, ai ba ka so haka ba wannan ai sai mutuncin sa ya zube. Ina shi ina biya wa mace a kasuwa haba.
To amma taɓija. Amma gaskiya suna irin wannan halin ba daɗi. Ya kamata su daina. Mu za su zo su cuta a banza a wofi suka haɗa shi da hawan jini kuma ai mu za su bari da jinya.
To, dama kin san in ka tara mata dole ka ga kowace kala.
Allah ya kyauta. Shi yasa ake so in za ka yi aika fara bincike. Da in kai aure ba bincike to wallahi tallahi ko za ka rasa kwanciyar hankalinka ne.
To ai baki sani ba, wani lokaci ko ka yi binciken ba ka ganin gaskiyar. Saboda mata, kin fa san halin mu. Yanzu yanzu muka ga dama sai mu sauya.
Sai mu sauya gaskiya.
Sadda kike so ki dan shige daga cikin ladabi da biyayya da wani waye da ke sisi na duk kin iya da kin shigo cikin a gaba haka ba ne ba.
Sai ka shigo. La ilaha illallah. To Allah ya sa su gane in masu ganewar ne.
Wallahi. Amin sun amin.
Allah ya kyauta.
Amma dai ki taya na lallaɓa shi, ya kamata ya je ga yarsa ko ba komai mu ma 'yar mu ce.
Gaskiya.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Alhaji Abu, ƙaramin magana fa ta fa zama babba.
Eh.
An sa fa ranar aure na.
Kai, la ilaha illallah.
Me na dariya kuma?
Wallahi abin da na ji wato kace lokacin da kake faɗa yayi. To, ita da wancan din ne?
Itan dai wannan dai ta ƙauyen dai da na gaya ma, da itan kuma.
Kai, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Ni shawarar zan baka saboda mu mun fi ka sanin halin da ake ciki idan wannan sabgar auren ta to. Kana ji na? Ka yi haƙuri ka rungumi wannan al'amari domin shi aure in ya taso ba sai ka shirya masa ba. Abu ne na Allah. Yawwa, a nemi alheri a cikin lamarin nan. Ka gane ko? Dole sai ka riƙa haƙuri. Amma kwana nawa suka sa?
Wata ɗaya. Sai ka ce ana neman kai da ni. Allah kamar yaƙi.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba 'yar uwar rikici. Shanin zuciya ki sa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya.
Faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya,